ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Na kuka ce za mu tashi ne?
الفصل الثاني.
الثالث ko sani?
ثالث.
To, yau 20 daidai ko ga watan bakwai, Rajab kenan, hijira Annabi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan Januwari ko 2025. Darasi na bakwai, haka ne? Darasi na bakwai, al-maqsidu thalith ko na nawa kenan? Na uku. Wasailul ikhbariyyin fi tashwihi tarikh, hanyoyin da 'yan ba da labari ko malaman tarihi suka bi wajen gurɓata tarihi, wajen gurɓata tarihi da sa masa tashwihi. Lil ikhbariyina al-munharifina wasailu kathiratun fi tashwihi tarihi. Masu ba da labari da kawo tarihi suna da hanyoyi da yawa wajen gurɓata tarihi. Nadhkuru minha, za mu ambaci daga cikin irin wannan hanyoyin. Hanya ta farko, wal kadhibu, alikhtila'u, alikhtilaqu shine alikhtira', kirkira da kage, wal kadhib da kuma ƙarya. A sana'anta labarin gangan, bai taba aikuwa ba sai a ce akwai shi, kuma a kirkiran masa hanyar da za a tabbatar da shi ta hanyar jingina shi zuwa ga wani mutum. Wal kadhib, kaga a lokaci guda bayan sun kirkiri ƙarya, kaga kuma ƙarya ce. Innahum yakhtaliquna qissatan ma, menene suke yi? Sai su kirkiri wani labari da baya da asali, baya da tushe. Qissatun ma, wata ƙissa wacce ba ta da asali. An gane wannan ko? Kama ikhtalaqu mathalan, kamar yadda suka kirkira a babin misali, anna Aisha radiyallahu anha lamma ja'aha khabaru mauti Ali radiyallahu an, wai da labarin mutuwar Sayyidina Ali ya zo na Aisha, sajadat lillahi shukran, sai ta sujjada wai zuwa ga Allah, tana godewa Allah dan murnar Sayyidina Ali ya mutu. Akwai kaga wannan ƙarya ce, eh, ƙarya ce. An gane wannan? Wannan zalunci ne, shiga haƙƙin Nana Aisha ne. Ana so a nuna ma Nana Aisha murna ta da Sayyidina Ali ya rasu, wanda a tarihi za mu karanta nan gaba akasin haka ne, akasin haka ne. Mala ya ce wa hadhihi qissatun makdhubatun, wannan labarin na ƙarya ne, na ƙage. Wanda ya kawo shi shine Abul Faraj al-Asfahani a cikin Al-Aghani. Shi kuma Al-Aghani mun gaya muku illarsa a baya, ina ba ta fahimci wannan. Shi kuma wannan Abul Faraj ɗin shi'iyyun muttahamin bil kadhib, dan shi'a ne wanda ake tuhumarsa da me? Da ƙarya. In ka duba tarjamar da aka yi a kansa a cikin Mizanul Itidal da ragowar littattafai, an tabbatar da cewa maƙaryaci ne. Ina ba ta fahimci wannan. Maƙaryaci ne na ƙarshe. To yana daga cikin wanda suka ƙirƙiri wannan ƙissar, suka kawo ta, suka shigar da ita. Kamar yadda a ilimin hadisi mun ba ku labari a baya, aka dinga ƙirƙirar ƙarairai, aka dinga jingina su zuwa ga me? Malaman musulunci, cewa su ne suka ce kaza, su ne suka ce kaza, kuma bayan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. An gane wannan ko? Ba gaskiya ba ne ba. Na biyu, az-ziyada alal hadithati. Akwai wanda suka dinga ƙare-ƙare, az-ziyadatu alal haditha, abu ya faru sai su yi ƙari akai, awin nuqsanu, ko kuma su rage wani abu mai amfani, min ha bi qasdi tashwi, dan suna yin haka ne da manufar menene? Ɓata tarihi. Wani abun su ƙara gishiri, wani abun kuma mai su rage. Idan alkhairi ne sai su rage wannan alkhairin.
Sai su ajiye iya bodar da ma'anar da zaka tashi da ita shine bata wannan mutumin, amma da zaka ji ƙarshen maganar yabansa zaka yi. Kamar fawailul lil musallin, in aka tsaya iya nan mun shiga uku gaba ɗayan mu. Ina ba ta bayyana wannan. An ce duk wani mai sallah wuta zai je, da matsala ko babu? Fawailul lil musallina. Amma a gaba sai Allah ya ce min allazina hum fi salatihim sahun. Ina fatan na me faru?
An salatin
Eh, an bayyanci wannan? Daka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Fa masalan yakuna aslul hadithati sahihan. Mala ya ce misalin wannan, asalin abin da ya faru ingantacce ne, ka hadisati as-saqifa, kamar abin da ya faru lokacin mufatin annabi, za a tabbatar da waye shugaba. Fa qissatu as-saqifatu sahihatun, qissa a wannan lokacin sahiha ce ko abin da ya faru a saqifa ya inganta. Waqa hunaka ijtima'un baina Abi Bakr wa Umara. A wannan lokacin an samu halatta sayyidina Abubakar da Umar wa Abu Ubaida min janibin, a ɗaya janibin kuma an samu halatta su Abu Ubaida wa Hubab ibn Munzir da Hubab ibn Munzir wa Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Ubada wa ghairihima min al-ansar, da wasu daga cikin mutanen ansar, min janibin akhar, a gefe guda. Fayaziduna ala hadhihi al-haditha, sai makaryata su yi ƙari akan wannan zama da aka yi, ashiya'a, su saka wasu al'amura, kama sayati dhikruhu mimma aradu bihi tashwiha hadhihi al-haqiqa, kamar yanda zai zo a nan gaba za a baka labarin waɗanda suka nufaci gurɓata tarihi suka dinga ƙare-ƙare akan abin da ya faru. Misali, menene as-saqifa? Lokacin da annabi ya tafi ya yi wafati, a mutanen Madina sai suka koma suna tunanin su naɗa shugaba nan take. Sai na Abubakar ya samu labari sai ya zo, ina ba ta fahimci wannan, cewa wannan shugabanci ba a ɓangaren mutanen Madina zai zama ba, khilafa ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ba ta fahimci wannan. To kaga a nan dole a samu suwaye suke da haƙƙi. To wannan kissar an yi ƙare-ƙare da ƙarerai da makirci da yawa a cikinta. An gane wannan ko? Malam zai mana bayanin wannan a gaba, yanzu yana mana unwani ne. الثالث na uku, التأويل الباطل للأحداث ko ta'awil الباطل للأحداث, fassarar ta ɓata ta gurɓacewa ga abubuwan da suke faruwa a tarihin wannan lokacin. Wasu da yawa maimakon su fassara abubuwa a yanda suke, sai suka bawa abun gurɓatacciyar fassara. Wa huwa an yajtahidu fi tawil al-hadath fi tawil al-hadathi tawilan batinan, shine sai su zo su yi ƙoƙarin wajen fassara wani abu da ya faru fassara ta bata, ya tamasha ma ahwa'ihim, irin fassarar da za ta yi daidai ta tafi daidai da son zuciyoyinsu, wa ya tamasha ma'a mu'taqadihim, wacce za ta yi daidai da me mu'taqadihim, da me mu'taqadihim, da me aqidarsu. Da haka duk fassarar da za ta bayar za ta dace da son zuciyarsu, mu'taqadihim kuma ta dace da me aqidarsu, wa bid'atihim, da me kuma bid'arsu, allati hum alaiha, wacce suke kanta suke rayuwa, ita kawai suke so su bawa kariya. Na huɗu, ibrazul mathalibi wal akhta, fito da wasu kurakurai. Al mathalib, al ma'ayib. Menene al mathalib? Al ma'ayib shine ibrazul mathalib, fito da wasu aibubbuka na wasu mutane, wal akhta, da kurakurai. Huna takunu al qissatu sahihatan. Mala ya ce a daidai nan kissar da za a kawo ma idan ana so a aibanta wani, kissar wani lokacin ta inganta, walakin yubrizuna ha ibrazan yurakkizuna fihi alal aqta. Duk ƙoƙarin da za su yi fito maka da wannan kissar, za su yi wannan ƙoƙarin wajen fito da ita su nuna maka kuskure take nufi. Wa yughattuna ala ayyati mahasin, duk yanda kuma za su yi su rufe alkhairin wannan mutum, to za su yi wannan ƙoƙarin su ga sun rufe. Suna yin wannan hanyar don wajen gurɓata tarihi. Hanya ta biyar, sina'atul ash'ari lita'ayyidi hawaditha tarihiyya, ƙirƙiro wasu waƙoƙi Dan a ƙarfafi wasu abubuwa na tarihi da suka faru ta hanyar kuma gurɓatawa. Yasna'una shi'ran, mala ya ce suna ƙirƙirar waƙa, yu'allifuhu ahaduhum, wanda ɗayansu zai zo ya wallafa ta, summa yansibuhu ila amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu an, sai jingina wannan waƙa ya ce Sayyidina Ali ne yayi. Kuma wannan waƙar wani sahabin za ta soka ko wani mutumin kirkin. Sayyidina Ali bai taɓa sanin waƙar ba, ba a gaban ba ma a taɓa yin ta a gabansa ba, wani ne kawai zai ƙirƙire ta sai jingina wa Sayyidina Ali. Aw yansibuhu ila ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha, ko ya jingina wannan waƙar zuwa ga ita na Aisha, ya ce ita ce ta yi wannan baitin ta zagi Sayyidina Ali. Aw yansibuhu ila Zubair aw ila Talhata, ko kuma su jingina wa wannan waƙar Zubair ko Talha, Allah ya ƙara masa yadda, fi ta'ani ko fi ta'ani fi ahadi sahabati. Sai kaga wannan waƙa ko baiti da aka kirkira ba wani take suka ba sai sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kama nasabu shi'ran libn Abbas radiyallahu an, kamar yadda suka nasabta wata waƙa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, annahu qala fi haqqi ummil mu'minina Aishata, wai cewa wannan waƙar ya yi ta ne ya nasabta ta zuwa ga Nana Aisha. Abdullahi dan Abbas yayi. Ya waƙa take cewa: tabaghalti tajammalti walau shi'ti tafayyalti. Kun gane ko? Tabaghalti, kin hau alfadari, ina ba ta fahimci wannan bagala, kin hau, an fahimce ni ko? Alfadari, kina yawo wajen suka Sayyidina Ali ko ya kasa ki kashe shi. Tajammalti, wani lokacin kuma raƙumi kika hau ma, kin yawaita zirga-zirga dan dai kiga kun kunnawa Sayyidina Ali fitina. Walau shi'iti, to in ma kin so, tafayyalti, ki hau ma, ki hau giwa ma ki wannan abin. Aka cewa Abdullahi dan Abbas, kaga wannan duk wanda ya ce Abdullahi dan Abbas ne ya gaya na Aisha wannan, bai ma san me ya alakar Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha ba. Ina fata mun fahimci wannan. Da yake za mu faɗi abubuwa da yawa nan gaba, shi yasa ba na tsayawa in ce sai mun tsefe alaƙar kowa da kowa tukunna, zai mana amfani a nan gaba. Ina ba ta fahimci wannan. To yanzu wannan tabaggalti, tajammalti, walau shi'iti tafayyalti, to wannan ƙarya ne zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Da ɗaya Abdullahi dan Abbas bai faɗi wannan ba. Ina ba ta fahimci wannan. Na nawa? Na shida, wada'ul kutubi war rasaili al-muzayyafa. An gane ko? Sun ƙirƙiri littattafai da wasiƙu da takaddu na ƙarya wanda suka rubuta ƙarairayinsu, al-muzayyafati, wanda suke na jabu. Sai a ce Sayyidina Ali ne ya rubuta wannan littafin, ya faɗi illar ne, ko na Aisha ta rubuta kaza ta faɗi illar ne, ko a rubuta wasiƙa da sunan ba wanda aka yi wannan abubuwan irin Sayyidina Usman. Kawai wani har sitam ɗin Sayyidina Usman sai da aka sata, aka yi na bogi irin yadda ake kuɗin jabu, sai a yi wasiƙa ya ci mutuncin wani ko ya ɓata wani, sai kuma a buga stamp ɗin Sayyidina Usman a kai, ta yadda kai sahabin da aka kawo wa da wahala ka iya gane wannan saƙon ba daga wajen Sayyidina Usman yake ba. Kun gane ko? To duk an yi irin wannan wajen gurɓata tarihi. Kama saya atina ko haka ne ko, insha Allah tabaraka wa insha Allah tabaraka wa ta'ala fi qissati maqtal Uthmana. Shikenan, mala ya ce za mu kawo muku irin wannan wasiƙun da aka kirkira ta hanyar wajen kissar da ta shafi kashe Sayyidina Usman. Hina zuyifat kutubun ko ala lisan Uthman, aka kirkiri littattafai na jabu da takaddu na jabu, aka ce Sayyidina Usman ne, ala lisan Usman, dora masa akai, amma shi bai san da su ba. Zuyifat kutubun ala lisani Aisha, haka ne aka kirkiri takaddu na jabu aka jingina wa Nana Aisha cewa ita ce ta faɗa. Zuyifat kutubun ala lisani Aliyin, haka aka kirkiri takaddu na ƙarya aka jingina wa Sayyidina Ali wa Talhata da Talha wa Zubair da Zubair. Wa hadha ghairu kutubil lati tu'allafu wa tuzayyifu ka kitabi Nahjul Balaga. Wa hadha ko sai mala ya ce wa hadha ghairul kutubi allati tu'allafu wa zuyyif wa tuzayyafu ko ka kitabin Nahjul Balaga wa nusiba ila Ali bin Abi Talib wa kitab Imama wa Siyasa allazi nasabuhu libn Qutaybata. To misali, daga cikin irin littattafan nan na jabu wanda aka ƙirƙira aka jingina Sayyidina Ali, akwai Nahjul Balaga. An ce Sayyidina Ali ne ya rubuta shi, kuma duk ƙarya ake yi, bai da alaƙa da Sayyidina Ali. Irin Al'imama wa Siyasa wanda aka jingina wa Ibnu Qutayba, kuma shi ma ƙarya aka yi wa Ibnu Qutayba, littafi ne wanda bai da alaƙa zuwa ga Ibnu Qutayba. In ka je ka duba Lisanul Mizan, a tarjamar da aka yi Muhammad bin Jarir bin Rustum, zaka ba wannan ba kai. Idan ka je ka duba, da yawa daga cikin malamai sun yi magana cewa wannan bai tabbata daga shi Ibnu Qutayba ba. Allah ka samu dace. Na nawa? Na bakwai, istighlalu tashabuhil asma. Istighlalu tashabuhil asma'i. Sun yi amfani da wata dama. Idan sunan wani malamin tarihi yayi kama da sunan wani malamin tarihi, misali ga wani malami mutumin arziki, ga wani malami mutumin banza daga cikin Shi'a, amma ana iya samu sai zama sunayensu iri ɗaya, garinsu ɗaya. Ina ba ta bayanci wannan. Kamar a zo a ce misali Ibrahim Muhammad Sani Ad-Dimashqi. To a garin za a iya samun wani Ibrahim Muhammad Sani Ad-Dimashqi, wancan ahli sunna ne, wannan kuma waye? Dan bid'a ne. Sai su aru sunan wancan, sai su yada littattafan wannan la'anan nan duk dan dai kawai a gurɓata tarihi. Kaga kenan in ba karatu ba, ba abin da zai iya warware maka wannan matsalar. Yanzu ko kai ajin ku a makaranta ba kai wanda garin ku ɗaya, sunan ku iri ɗaya kwabo da kwabo ba? Allah ya sa mu dace. Fa Ibn Jaririn masalan isnan, mala ya fara baka misali, ya ce Ibn Jarir da kake gani guda biyu ne. Al-awwal, akwai Muhammad ibn Jarir ibn Yazid Abu Ja'far at-Tabari, imamun min a'immati ahli sunnati wa sahibu tarikh. Mun gane wannan? الثاني akwai Muhammad bin Jarir bin Rustum Abu Ja'far at-Tabari, kaga shi ma Abu Ja'far ne, at-Tabari, imamun min a'immati Shi'a. Shi kuma wannan jagora ne a ina? Shi'a. Wancan jagora ne a me? Sunna. Fayansibuna kutuba Ibn Jarir Shi'i libn Jarir Sunni, sai su jingina littattafan wancan ɗan Shi'a zuwa ga wannan ahli sunna ɗin. Fayansibuna kutuba Ibn Jarir Shi'i, sai su jinginawa libn Jarir as-Sunni, mithla kitab Dalailul Imamati al-Wadiha. Kaga wannan Dalailul Imamati al-Wadiha ɗin ko wa Nurul Mu'jizat, an bayyance wannan, sai su jingina wannan ahlus sunna, kuma ba shi ya rubuta ba. Da haka kai kana dan kana tafiya, abin da zaka iya ɗauka ko ka yadda da shi shine wannan littafin. Ah, to yanzu wannan babban malamin Ibnu Jarir da ake faɗa shi ya rubuta wannan. Kai baka san cewa Ibnu Jarir ba ya da ma alaka da wannan littafin ba. Wani ɗan Shi'a ne wanda sunansa ya zo ɗaya da Ibnu Jarir. Ina fata an bayyance wannan. To kaga in ba karatu za mu yi ba, ya za a yi mu iya warware wannan matsalar? Ba za mu taɓa iya warware ta ba. Wa Ibn Hajar, Ibn Hajar ma da kake gani, wa Ibn Hajar ithnan, su ma su biyu ne. Al-awwal, akwai Ahmad ibn Ali ko Ahmadu ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, min a'immatil hadith. Wannan malami ne daga cikin malaman mai hadisi. Wal akharu, akwai na biyu, Ahmad ibn Hajar al-Haythami, imamun fil fiqh wa laysa lahu bida'atun fil hadith. Shi kuma wannan malamin Allah ya yi masa baiwar ilimin fiqh mai zurfi, amma kuma baya da ilimin hadisi kamar Ibn Hajar al-Asqalani. To bari ku ji dabarar da za su yi. Walahu akhta'un zahiratun. Wannan malamin na fiqh, tunda ba malamin hadisi ba ne, ba fannin sa ba ne, a wajen inganta hadisi ko raunana hadisi yana da kurakurai da yawa, malamai sun san haka. To sai su amfani da tad'ifin wannan mutumin, Wajen sahihancin wancan malamin. Dan shi a bala'i ne ba. Kun gane me nake faɗa ku yanzu a nan? Wancan a me ya kware Ibn Hajar al-Asqalani? A hadisi. Da haka yanzu ana lura da ingantawa Ibn Hajar. Shi kuma wancan a me ya kware? A fiqhu. Baya da ilimi mai ƙarfi a ilimin hadisi, kuma ya inganta wasu hadisan, ya da'afa wasu hadisan. To idan suka tashi sai su ɗauki sunan wancan hadisin da suke so suka ba hujja da shi, sai su ce to ai Ibn Hajar ma ya inganta shi. Kai in ka tashi wani Ibn Hajar zaka ɗauka? Wancan wanda fanninsa ne ilimin hadisi. A nan kuma ba shi ba ne ba, wannan malamin fiqhun ne kuma yana da kurakurai da yawa. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma yana da kurakurai da yawa. To sun biyo irin wannan hanyoyin wajen gurɓata zahiri tarihi. Walahu akhta'un zahiratun, mala ya ce shi yana da kurakurai wanda suke a fili. Wa alaihi ba'du mu'akhazat, akwai abubuwa da yawa da aka dan daddamke shi akan su. Fala ya'khuzuna sahiha, fala ya'khuzuna tashiha ko tashiha al-haytami wa yansibunahu lil Asqalani. Sai su ɗauki abin da wannan Haithami ɗin ko Haitami ya inganta, sai su jinginawa Ibn Hajar al-Asqalani. Mata ba da manhajut tathabbuti inda ahli sunna? Yaushe ne manhajin sai an tabbatar ya inganta ya fara a wajen ahli sunna? Tunda an samu fitintunu da hanyar gurɓata ilimi da waye, sai zamanto ahli sunna suka yi wata ka'ida: duk wanda ya zo da labari aka daina waiwayensa, kawai sai ka inganta, sai ka faɗi daga inda ka samo shi. Kaga yanzu an dawo maganar mai isnadi. Bada'a lamma waqa'at alfitnatu, kama yaqulu Imam Muhammad bin Sirin at-tabi'i al-jalil. Bada'a, hakan ya fara faruwa, lamma waqa'at alfitnatu, lokacin da fitina ta faru ta Sayyidina Usman, abubuwan da suka faru. Kama yaqulu Imam Muhammad bin Sirin at-tabi'i al-jalil, kama yanda Muhammad bin Sirin tabi'i babba yake ba da labari, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa yadda, wa radiya anhu, Allah ya masa rahama kuma ya yadda da shi. Qala Ibn Sirin yana cewa lam yakunu yas'aluna anil isnadi, da kwata kwata mutane ba sa tambayar ina isnadi, saboda an aminta da mutane. Ba a tambayar me ina isnadi, ina asalin maganar ka take. Lam yakunu yas'aluna anil isnadi falamma waqa'atil fitnatu, amma da fitinan nan ta faru, qalu, suka ce sammu lana rijalakum. Duk wanda zai gawo mana wani hadisi ko wata magana sai ya gaya mana rijal, mazajen da suke cikin wannan maganar. Kai wane waye gaya ma, wane waye gaya ma, har sai maganar nan ta tike zuwa ga sahabi, ya tabbata sahabin nan ya faɗa, ya ce annabi ne ya faɗa. Suka fara wannan ka'idar, sammu lana rijalakum, ku gaya mana mazajen da kuka jiyo daga gurinsu. Kai wane da kace wane ne faɗa wajen wane ne gaya wane fa, to kaji yanda haddasa na ya samu. Kaga daidai wannan gabar raddi ne zuwa ga wasu ɓangare na Tijjaniya, kuma raddi ne zuwa ga ɓangare na al'yan qur'aniyun. Yau dan qur'aniyun da ka tashi kawai ganin qur'ani kai su kutun da guda a teburin babanka ka haddace, akwai wanda ya koya maka, shi ma akwai wanda ya koya masa, shi ma akwai wanda ya koya masa, har a koma wajen wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk faɗin qur'ani ina ne inda Allah ya ce ai karatu da qira'atul Warsh? Ina ne aka ce ai karatu da qira'atu Hafs? Dole wannan isnadi sai ya shigo cikinsa. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Duk faɗin alƙur'ani ina ne aka ce da Warshu annabi ya karatu? Ina ne aka ce da Hafs aka yi? To in ko haka ne, sai mai maka tambaya guda ɗaya, ka tsaya ka yi wa kanka adalci, ba ka dinga zagin mutane kana ɓata hadisan annabi ba. Kenan ka yadda cewa kana da malamin alƙur'ani, shi ma malaminka akwai malaminsa. In aka ci gaba da tafiya za a je har me? Har kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shine isnadi ba? To kai kuma ka zo ka ce babu haddasa na, ƙarya ne. In ba haka ba sai dai ka karanta Qur'anin da Hausarka, kuma ba zai yi ba. Dan kai ma ka yadda Qur'anin Allah ya ce balarabe ne. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga kenan wannan karatun daga wajen Laraba ya taso, kuma lahajar ku da yanda Laraba suke lankwashe harshen su a Qur'anin nan ba yanda kake yi ba ne ba.
Ina fata an bayanci wannan. Ko ya kai yadda suke da haka, shi Qur'ani masdarut talaqqi ne. Dole wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Ga yanda akwai makarantu daban-daban na Alqur'ani, duk isnadi ya shiga ciki. Wannan warshin da kake yi tana da inda ta tike. Kun ji raddi nan ɓangaren ina yan ƙur'aniyun da suke ƙaryata isnadi. Idan ka da ɓangaren yan Tijjaniya, su kuma raddi zuwa gare su, kamar abin da wannan sakaran yaron yake faɗa cewa dole ka yadda Salatil Fati ita ma salatin Annabi ce. Hujjarsa ya ce Shehu Tijjani ne ya je wajen Annabi shi da shi one in one ya karɓa. To ina isnadi? Kawai daga Annabi Shehu Tijjani zai yi? Yanzu idan muka yadda da wannan magana, Shehu Tijjani ya zama sahabi ko? To in dai Shehu Tijjani sahabi ne, Rutunul Hindi ma sahabi ne. Kun san Rutunul Hindi? A wajen karni na 7 aka yi shi. Kaga ya wuce Shehu Tijjani da shekara dubunnai. Kwara shi ya kusa ne, ya ɗan kusa kusa haka. Shi ma Rutunul Hindi zuwa ya ce ai shi ma sahabin Annabi ne. Ibn Shamsuddin Zahabi ya ce maƙaryati, dujan, la'ananne, tsinanne. Kawai ya da'awar shi ma sahabi ne. To yanzu ga Shirtunul Hindi, malamai sun tsine masa albarka da yawa saboda ya da'awar sahabbantaka kuma ƙarya yake. Ina ba ta fahimci wannan. To shi da ya fi kusa da zamanin, yaushe ne za a zo a sami wani daga bayan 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 baya ya zo ya ce maka wai shi ya je sun yi magana da Annabi, ya bashi salatin, kuma da Annabi ya tashi bashi salatin ma sai ya bashi salatin da ya fi na Annabi Muhammad din? Wannan akwai kuskure ko babu? Akwai kuskure babba. To wannan magana ita ma raddi ne. Dole ya zamanto qalu sammulana rijalakum, ku gaya mana mazajen ku ko? Ina ba ta fahimci wannan. Dole ku kawo rijal na isnad din. Sai malam ya ce fayunzaru ila ahli sunnati fayu'khadhu hadithuhum. A daidai lokacin sai aka ɗauki ka'ida, sai a waiwayi wane ne ahli sunna, sai a yi riko da me hadisinsa. Wa yunzaru ila ahli bida'i, sai a dubi mutum in dai dan bid'a ne, fala yu'khadhu hadithuhum, ba a karɓar me magana daga gurinsu. Ina ba ta fahimci wannan. Ba za a karɓi magana daga wajen wanda yake dan bid'a ba. An gane wannan ko? Wa dhalika anna al-asla fi an-nafi ath-thiqatu. Abin da ya faru kuma shine asali a cikin mutane inganta mutane, a asali kenan. Wali annabna Sirina min kibar tabi'in, Ibn Sirin yana daga cikin manyan tabi'ai. Wa adraka hayatas sahabati, ya kuma riski rayuwar sahabbai. Wa asha ma'a kibar tabi'ina, ya kuma rayu da manya-manyan tabi'ai. Wa ma'a sigharihim, kuma ya rayu da ƙananan tabi'ai. Wannan ya nuna maka Ibn Sirin ya daɗe. Wal fitnatu al maqsudatu huna hiya khuruj al firaq ad-dallati fi akhir khilafati Usman. Fitinar da ake magana a nan ita ce fi bayyanar fitinar nan ta wasu firqa batattu a ƙarshen rayuwar Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Su ake cewa khawarij. Su ake cewa mai khawarij. Ina ba ta fahimci wannan. Sai malai ya ce daruratu tathabbuti fi naql al akhbar. An gane ko? Za mu iya fassara shi da wajibcin tabbatar da abin da aka nakalto na labari. Laqad wada Allahu tabaraka wa ta'ala ko fi kitabihi qa'idatan zahabiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya saka wata ka'ida ta zahab, ta zinare. Qallama yatanabbahu, haka ne, yatanabbahu lahal kathiruna. Kaɗan ne ake samun mutane da yawa wanda suke faɗakuwa wajen fahimtar haka. Ala wa hiya qauluhu ta'ala, wannan ku shine faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu me qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Haka ne? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani fasiki, an kira shi da fasiki a nan, ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, Me za ku yi? Ku nemi hujja, ku tabbatar tukunna. Ina ba ta bayyance wannan. An tusibu qauman, kar ku je ku jefi wasu mutane bi jahalatin, da bisa ga jahilci. An gane wannan? Bisa rashin sani, ba ku binkita kun tabbatar ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari a bisa abin da kuka aikata kuna masu nadama. Bari mu ɗauki sanna na Aisha don ta warware mana wannan bayanin. Yanzu an zo an ce sai Abdullahi dan Abbas ya ce tabaggalti tajammalti wa in shi'iti tafayyalti. An ce ya soki wa Nana Aisha. Sai mu duba mu gani Abdullahi dan Abbas me alakarsa da wa ita Nana Aisha. Dakhala Ibnu Abbas ala Aisha radiyallahu anha wa hiya ala firashil maut. Abdullahi dan Abbas ya je wajen Nana Aisha tana kan shimfiɗa za ta rasu. Kun san menene daɗin wannan labarin? Wannan ya faru ne ƙarshen rayuwar Nana Aisha. Kaga da rayuwarta tun a tsakiyar rayuwarta Abdullahi dan Abbas yake sukarta, a ƙarshen rayuwarta zai zo inda take? Wannan ya nuna maka kenan daga farkon rayuwarta har ƙarshe Abdullahi dan Abbas yana ƙarƙashin yi mata biyayya da girmama ta. Ina fata an bai wannan. A ko ni da kai ƙarshen mu ake so a kalla yayi kyau ko bai kyau ba, shine kitabuhu misk. To wannan ya zo ya same ta ala firashil maut, kamar kama rawal Bukhari fa qala laha. Wannan asar din da zan karanta mana yanzu, Imam al-Bukhari haka ya rawaito shi. Abdullahi dan Abbas ya ce wa Nana Aisha, kaifa tajidinaki, yaya kike jin jikinki yake babanmu? Kaifa tajidinaki ya umma, kaifa tajidinaki ya umma, ya ke babar mu. Annabiyyu aula bil mu'minina min wa azwajuhu madha? Tatbiqan li hadhihi al-aya. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce ya kike jin jikinki ya umma? Da bai mata kallon uwa ba ko a nan zai iya gaya babarsa cewa a tabagalti tajammalti wa in shi'ti tafayyalti. To kun gani cikin ladabi, ya kike jin jikinki ya ke babata? Faqalat Aishatu bi khairin in bi khairin, tace a cikin alkhairi, in ittaqaitu, in na ji tsoron Allah. Ku ji tawadu. Faqala Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce da ita, anti bi khairin insha Allah, in Allah ya so kina kan alkhairi, mu abin da muka sani kenan. Waccan magana ƙarya ce ko ba ƙarya bace ba? Da wannan asar da yake cikin Sahih Bukhari, anti bi khairin insha Allah. Barku ji me ya ce, anti zaujin rasul, anti zauji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu manta ba fa, ke matar annabi ce, muna da tabbas. Wa bikrul ladhi lam yatazawwaj bikran gairaki, ke ce budurwa ɗaya da muka sani annabi ya aura bai kuma auri wata budurwa bayan ki ba. Yana faɗa falalarta kenan da ƙimarta da darajarta. Wa anti zaujatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil jannati. Abdullahi dan Abbas ya ce muna da tabbaci annabi ya faɗa kena na Aisha matar annabi ce a gidan aljanna. Idan ya gamsu Abdullahi dan Abbas dan aljanna ce, sai ya zage ta, sai ya aibata ta. Kaga kenan wancan baiti na makaryata ne suka kera suka sashi a cikin tarihi. Abin da ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas shine harshensa a cike yake da yaban na Aisha, kamar yadda yanzu muka ji ruwaya a cikin Sahih Bukhari. Ina ba ta fahimci wannan. Dan ƙarshen yabo da ya ce mata ke matar annabi ce a gidan aljanna, haka ya tabbata. Mala'ika Jibril ya ɗauko ta a wani allo na zinare, ina ba ta fahimci wannan. Ya ce wannan matarka ce a duniya kuma matarka ce a aljanna. Ta yi magana ta ƙare. Ita fa tana da ta certificate ɗin tabbas a aljanna. Duk mazajen duniya da aka yi da falalarsu, sai ta tafi da mafi falalar masu falala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mijinta. Dan Allah, idan mutum ɗan halak ne, zai zagi na Aisha? Ba zai zagi na Aisha ba. Bari ku ji. Faqalat lahu Aisha radiyallahu anha, sai na Aisha ta ce da shi, yabna Abbas, la hajata li fi tazkiyatik. Ce ba na buƙatar ka zo nan yanzu ka tsarkake na irin wannan halin, bakar ka tsarkake ni.
Wallahi ni na Aisha ina rantse maka da Allah, lawadittu anni kuntu nasiyan mansiya. Zan so a ce ni wacce ma ba ambaci sunanta ko an taba ambatan sunanta ba ce ba. Saboda me? Haɗuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan wani mai sharri daga cikin 'yan Shi'a zai iya cewa ai saboda ta san barnar da ta yi shi ne take so kar ma a tuna da ita, a taso da ita, a nuna mata. Ƙarya kake, munafikin Allah ta'ala. Wannan lafazin an same shi a Ƙur'ani a lafazin bayan Allah da yawa. Ko? Wace ce ta faɗi wannan? Nana Maryamu ta faɗi irin wannan a cikin suratu Maryam. Ba zan maka maka ayar ba, jahili, je ka karanta. A'a, mitu qabla hada kanka kawo batta ya je ya muraja'a tukunna, sai in ya kasa fahimtar wannan yaren Alqur'ani ne sai ya dawo. In har zaka iya sukan Nana Maryamu, to zaka soki Nana Aisha a nan gurin. Ko dai a gaya masa.
Bashi ya je bincika.
Allah ya sauke. Kuntu nasiyan mansiya. Allah ya samu dace. Mun gane wannan? To kaga tun daga wannan lokacin suka ɗauki tsarin tabbatar da me? Tabbatar da me? Labari da abin da ya faru. Mun gama nan? Yanzu ina za mu tashi? Tamhidun. Haka ne? Tamhidun. Bi'thatur rasuli sallallahu alaihi wasallam, turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi yawmil ithnain. Anan ku kula, bi'thatu me? Ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yanzu magana ake ta me? Turo shi, ba haihuwarsa ba. Akwai fiqhu mai yawa anan. Ina ba ta binci wannan. Fi yawmil ithnain athani ashara min Rabi'il Awwal, a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, imtanna Allahu tabaraka wa ta'ala alal bashariyati, Allah yayi babbar baiwa zuwa ga halittunsa gaba ɗaya, ajma'a bi wuladati sayyidil bashariya. An banci wannan ko? Menene ma'anar ajma'a wannan? Akta'a wa absa'a, ma'ana gaba ɗaya an haɗu akan a wannan rana aka haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahadiyan wahadiha ko wahadiha, haka ne? Me kuma wanda yake mai kiran mutane zuwa ga shari'a. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah, marayan iyaye guda biyu, ma'ana yatimal ab, bai riski mahaifinsa ba. Ina ba ta fahimci wannan. To anan ikhtalafa al ulama'u fi yawmi wuladati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi saɓani akan ranar da aka, saboda baiwar da Allah ya yi wa mutane. Sai ahli sunna suka ce ashe inda wani abu da za mu yi ma na murnar haihuwar annabi, me ya kamata yanzu yi a sunna? Azumin ranar yaushe? Litinin. Amma aka ga ka ja gadon aba'i da falafalai kana rakashewa da rawa, to wannan ka saba wa sunnar annabi ta ranar da aka haife shi. Iya wannan hujjar idan ahli sunna ita ya riƙe, in ɗan ɗariƙa mai insafi ne bai kamata ya ce ahli sunna maƙiyin annabi ba ne ba. Yau wace rana? Ita ce ranar to da aka haifi annabi. Ina ba ta fahimci wannan. Fa'ala haza, sai malam ya ce a ƙarƙashin haka, kullu ƙaulin siwa haza alƙauli fa huwa batilun. Duk wata magana da wani zai kawo cewa ranar kaza aka haifa annabi, ranar kaza, ba fa maganar wata muke ba yanzu, maganar ita ranar, to maganar banza yake yi. Li mukhalifatihi hadha an-nass, saboda me? Ya saba wannan nassi as-sariha wanda yake a fili. Li mukhalifatihi hadha an-nass as-sariha, tunda annabi ya ce ina azumi ranar Litinin saboda ita ce ranar da aka haife ni, wannan bana buƙatar ka je ka mun wani sharhi ko ka mun wani bayani. Yanzu wace rana aka haifi annabi? In wani malami duk malintarsa zai shekara 1000 yana cewa ran Talata ne, a guri na da gurin ka yayi aikin me?
Banza, ba zan ɗau maganar sa ba. Yanzu maganar wa zan ɗauka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ahlus sunna suna bin annabi ne bid dalil. Shi sa ake cewa atba'ud dalil, masu bin me? Dalili. Ina ba ta binci wannan. Alqawlu qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yana cewa wala khilafa, ba ai saɓani ba, annahu wulida yawmal ithnaini, an haife shi ranar me? Yawmal ithnain, ranar Litinin. Wa qala Ibn Jawzi, Ibn Jawzi yana cewa ittafaqu ala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wulida yawmal ithnain, an haife shi ranar Litinin. Wa qala an-Nawawi wattafaqu annahu wulida yawmal ithnain. Nawawi ya ce an yi ittifaqi an haifi annabi ranar me? Litinin. Wa qala Ibnu Kathir wa hadha ma la khilafa fihi, ya ce wannan ba saɓani a ƙarƙashin wannan maganar. Ikhtalafa al-ulama'u fi tarihi al-yawm alladhi wulida fihi. To sai malaman tarihi suka yi saɓani akan nawa ga wata aka haife shi. Yanzu ba mu da saɓani akan ranar, ya sunan ranar? Mun gama da wannan babin. Yanzu menene saɓani? Nawa ga wata? 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 6 ga wata, 7 ga wata. Wannan malamai sun yi saɓani. Ikhtalafa ulama'u, ku ji da kyau, fi tarihi al-yawm alladhi wulida fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala aqwalin. To akan wannan maganganu kama haka ake saɓani. Alqaulul awwal, malamai na farko suka ce annahu kana yawmu thani min shahr Rabi'il Awwal, suka ce 2 ga watan Rabi'ul Awwal aka haife shi. To ku gane wani abu da kyau, ku gane wani abu da kyau. Ashe ma ranan nan da ake yi ta maulidi akwai mai akanta? Saɓani. Akwai mai saɓani. Malamai na farko suka ce nawa ga wata? 2 ga wata. Dai daga cikin malaman da suka faɗi wannan, qalahu Ibnu Abdul Barri wa rawahu al-Waqidi an Abi Ma'shar. Ina ba ta bayyana wannan. Wannan magana Ibnu Abdul Barri ya faɗe ta, an bayyana wannan ko? Sannan wanda ya rawaito shine al-Waqidi an Abi Ma'shar. Al-qawl ath-thani, magana ta biyu, annahu kana yawm ath-thalith min shahr Rabi'il Awwal. Suka ce me? A kwana na uku ne ga watan me? Rabi'ul Awwal aka haifuwa, aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naqalahu Ibn al-Jama'a, Ibn Jama'a ya rawaito wannan, amma ya kawo shi bi sigatit tamrid, cewa ruwiya, ruwiya. Ina ba ta fahimci wannan. Ruwiya, idan suka kawo wannan suna ce mata sigatut tamrid. Ka gane ko? Isnadin alamunsa akwai rashin lafiya a cikinsa. An bayanci wannan? Alƙaunin thalith, magana ta uku daga maganganun malamai, annahu kana yawmu thamin min Rabiul Awwal. Suka ce a ranar 8 ga watan Rabiul Awwal aka haifi annabi. Yanzu duk me muke ambatowa? Saɓani a wajen malamai. An gane ko? Hakahul Humaidi an Ibn Hazm. Wannan an hakaito shi daga Humaidi zuwa Ibn Hazm. Wa rawahu Malikun, Maliku ma ya rawaici wannan, wa Uqailun, da Uqail. Wa naqala Ibn Abdul Barr an ashabi tarikh. Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan daga ma'abota tarihi, annahum sahahuhu. Wasu daga cikin malamai tarihi sun inganta wannan maganar cewa lalle 8 ga wata aka haifi annabi. Wasu sun inganta haka daga cikin malaman tarihi. Wa qata'a bihi al-Hafiz al-Kabir Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. An fahimci wannan ko? Wa rajjahu al-Hafiz Abu al-Khattab Ibn Dahiya fi kitabihi. Ibn Dahiya ya inganta, shi ma ya rajjaha wannan maganar a cikin At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir. Ya inganta wannan. Al-qawl ar-rabi'u, magana ta huɗu, annahu yawm at-tasi, wa hadha ma wasala ilayhi Mahmud Basha. To wannan wasu suka ce ai annabi ranar 9 ga wata ma aka haife shi. Ina ba ta fahimci wannan. Sannan ba ku san wani abu ba. Kun ga wannan ranar 9 ga wata, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya rajjaha cewa gaskiya 9 ga watan Rabiul Awwal aka haifi annabi. Shi ra'ayin wa Muhammad bin Salih Al-Uthaymin kenan. Ba shi ba, akwai Al-Mubarak Fori, shi ma abin da ya tafi kenan.
A cikin Rahiq al-Maktum shi ma abin da ya tafi kenan. Alqaul al-khamis, magana ta biyar da daga maganganun malamai, annahu kana yawmul ashir. Suka ce a'a, wallahi 10 ma ga wata aka haife shi. Haka wasu malamai suka ce. Naqala Ibnu Dahiya wa rawahu Ibnu Asakir an Abi Jafar al-Baqir wa rawahu Mujalid an Sha'bi. To kaga wannan daga cikin Mujahid an Sha'bi, duk suka tarkato malamai suka ce wannan shine abin da suka sani. Alqaul sadis, magana ta shida, annahu kana yawm athani ashara min Rabi'ul Awwal. Alqaul nawa? Magana ta shida suka ce 12 ga watan Rabiul Awwal shine wanda sufaye mu'jam na sufaye da suke maulidi su kuma kaga wanda suka ɗauka kenan. Duk sun yi watsi da wancan. Ina fata an fahimci wannan. Duk sun yi watsi da wancan maganganun. Duk sun yi me? Sun yi watsi da wancan maganganun. To da haka idan ka tashi yanzu ka ce lallai 12 ga watan Rabi'u Awwal ne, sai ka zo ka gaya mutane, amma fa akwai saɓani. Ga wasu manya-manyan a'imma can a baya, wani ya ce 1 ga wata, wani ya ce 2 ga wata, wani ya ce 3 ga wata, wani ya ce 4 ga wata, wani ya ce 5 ko wani ya ce 6, wani ya ce 7, wani ya ce 8 ko wani ya ce 9. Ibn Uthaymin a nan yake. Ina ba ta binci wannan. To wasu kuma sun ce a'a, kwa 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ba ta binci wannan. Shine ai wani malami yake wata magana, ya ce da a ce wannan date din yana da amfani a wajen musulmi don su riƙe su idi ko maulidi, da babu yadda za a yi saɓani a kansa, da Allah ba zai sa ya saɓani ba. Amma da yake ranar tana da mahimmanci, akwai ibada a kanta, ita ce ibadar azumi, an manta da ita, sai ya zama Annabi ya ambace ta. Annabi ya yi me? Ya ambace ta. Amma wannan wacce cewa nawa ga wata exactly, wannan ba abin da musulmi yake da bukatuwa zuwa gare shi ba ne ba. Ina fata an bayyance wannan. Dan haka sai saɓani ya zo a cikinsa, saɓani ya zo a cikinsa. Ina fata an bayyance wannan. Wanne za ka ɗauka? Duk abu ne wanda babu wani abu da ya inganta kenan a kai. Shine mahallin shahid. Da a ce yau Annabi ya faɗa cewa an haife ni 12 ga watan Rabi'u Awwal, muna da damuwa? Ba mu da damuwa. Shikenan sai mu tafi akan maganar Annabi. To rashin hadisi da ya inganta akan haka shi ya kawo me? Shi ya kawo saɓani. An gane wannan ko? An gane wannan ko? To maganganun da aka yi suna da yawa, suna da yawa, amma dai a wallahi hadda malaman ma da suka ce ba ma a Rabiul Awwal aka haife shi ba. Wallahi wallahi da yawa kuma zaka sha mamaki, manya-manyan malamai ne wanda suka fito suka faɗi cewa ba ma a wannan watan ba ne ba ma. Da yawa wasu malamai wasu sun ce a wata, wasu sun ce a Ramadan ma aka haife shi, wasu ma sun faɗi wani watan, sun ce Rajab. Wasu da yawa malamai sun faɗi maganganu da yawa, sun ce wannan watan ne, wasu sun ce wannan watan ne, wasu sun ce wannan watan ne. Almuhim, menene abin da yake mai mahimmanci a gurinmu? An haifi Annabi Muhammad ranar Litinin. Wanda yake so ya murnar ranar da aka haifi Annabi, me zai yi? Azumin ranar Litinin. Shikenan, magana ta kare. Ina ba ta fahimci wannan. Me ya ja wannan maganar? Bi'satuhu, bi'satur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya ce me? Fi yawmil ithnain athani ashara min Rabiul Awwal imtanna Allah tabaraka wa ta'ala ala al-bashariyati ajma'a bi wuladati sayyidil bashariyya wa hadiha ko wa huwa Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, al-Muttalib ko al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, wulida yatim al-ab wa asha ba'da sadisati yatim al-ummi. Bayan ya rayu shekara 6 ya rasa mahaifiyarsa, wal ab da mahaifi kuma gaba ɗaya. Id mata abuhu wa huwa fi batn ummihi, ya rasu mahaifinsa ya rasu tun yana cikin mahaifiyarsa. Wa matat ummuhu wa huwa fi sadisatin min umrihi, mahaifiyarsa ta rasu yana shekara 6 mai da rayuwa. Fakafalahu, haka ne ko? Fakafalahu jadduhu Abdul Muttalib, Wanda ya ɗauki ɗawainiyarsa da renansa shine kakansa Abdul Muttalib. Walakinahu mata ba'da sanatayn, shi ma bayan shekara 2 Allah ya karɓi ransa. Fakalafalahu ammuhu, babbansa kuma sai ya jibanci lamarinsa da renansa, wanda ake cewa Abu Talib, shine mahaifin Ali bin Abi Talib. Wannan ya so shi soyayya ta gaske, ya so Annabi soyayya wacce malaman tarihi gaba ɗaya babu wanda yake shakkarta. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 من عمره بعثه الله مبشرا ونذيرا. Da ya shekara nawa? 40 daga rayuwarsa, sai Allah ya turo Annabi Muhammad mubashiran, mai yin bishara, wa nadhiran, da gargaɗi, wa qama bi risalatihi khayra qiyam, ya tsaya tsayin duka wajen isar da saƙon Allah, wa ballaga ma amarahu ko bihi, ya isar da saƙon da aka umarce shi. Wane ne ya umarce shi? Rabbuhu, ubangijinsa, an yuballighahu, wanda wajen isar da wannan sako, li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ya isar da wannan sako don fitar da mutane daga cikin duhun jahilci da jahiliya, ya fito da su zuwa ga hasken tauhidi da sunna. Ina ba ta fahimci wannan. Fa'adahu kubara'u qaumihi, fa'adahu, sai aka yi adawa da shi, manyan mutane daga cikin mutanen garinsa suka yi adawa da shi, wa azauhu, suka cutar da shi, wa azau man tabi'ahu, wanda ma ya bi annabin ma suka cutar da shi, minan nasu, daga cikin sahabbai. Annas a nan yana nufin sahabbai. Duk duniya ba wanda ake nufi a nan sai sahabban Annabi. Ina ba ta binci wannan. Wa qad tabi'ahu aqwamun ba'ud dunya washtaru al-akhirah. Wasu mutane ne suka bi Annabi wanda sai da suka sai da duniya gaba ɗaya suka sai lahira. Gaba ɗaya duniyarsu suka ɗauka suka bayar saboda Annabi Muhammad, saboda yaɗa wannan addinin. Me suka karɓa? Lahira kawai suke so a wajen Allah. Sai da suka sadaukar da komai. Shine makon sahabbai da ake a wannan karan, sadaukarwar sahabbai zuwa gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk abin da ka sani sai da sahabbai suka bayar, suka sadaukar da shi saboda wannan addinin ya tabbata. Qad tabi'ahu ko aqwamun ba'ud dunya washtaraw al-akhirata wajahadu fi sabilillah. Kun ji ɗaya daga cikin sadaukarwa, suka fita suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Da me? Bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, suka ba da rayukansu, wa nasarullaha, suka taimaki addinin Allah, wa rasulahu, da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna mi fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Kun ji fa yaban da Allah ya musu, ya ce dan dai wa'annan talakawa da daga cikin muhajir, ma'ana wanda suka bi Annabi suka yi hijira, allazina ukhriju min diyarihim, wanda suka bar garuruwansu da gidajensu, wa amwalihim, suka ba da dukiyoyinsu, suka rabu da dukiyoyinsu a Maka. Suna da tarin dukiyoyi da gonaki da dabbobi, amma duk suka haƙura aka ƙwace, suka ce mun yadda mu ba Allah da manzon Allah. Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me suka yi haka? Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, falalan Allah kawai suke nema da yardarwa, da yardar Allah. Kuma Allah ya buga stafin tun suna raye, ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Sai yau kace baka yarda da sahabban Annabi ba, ka zama dan tsiya malam. Allah ya buga musu ya yarda da su, me naka? Dan hassada da bakin ciki. In Allah ya riga ya bawa mutum abu, ba ruwanka kai a ciki. Allah ne ya yarda da wa'annan mutanen. Kun ga fa aikin da suka yi kafin a yarda da su. Sai da suka mai da kansu talakawa saboda san Annabi, suka ce sun haƙura da duk wani abin duniya, suka bar garuruwansu inda a nan nasabarsu take, a nan cibiyarsu take, a nan komansu yake, suka ce mun haƙura da Makka. Ba ku san yadda 'yan Makka suke son Makka ba ko? To ku je ku dubi, za mu karanta nan gaba, ku ga irin yanda da suka dawo Madina suke zazzaɓi, su Anas, su Bilal, ba Anas ba, su Bilal, inda suke shauƙin garin Makka. Sai da Annabi ya dinga kwantar musu da hankali. Amma suka ce sun haƙura da Makka saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka dawo Madina suka tare. Min diyarihim, ko ba haka ba ne? Min diyarihim da kuma me? Wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai menene aikin su na gaba? Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Wa me? Wa rasulahu, suka taimaki Allah da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutanen sahabbai, ba fa ni da kai ake magana ba, lil fuqara'il muhajirin ake magana. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan mutanen sahabbai, humus sadiquna. Allah ya ce na buga stampin mutanen kirki ne, masu gaskiya ne, masu amana ne. Dan Allah sai wani ya zo ya ce maka mutanen banza ne, ya karyata Qur'ani ko bai karyata Qur'ani ba? To yaushe zaka saurari dan Shi'a? Wastamarra fi da'awatihi salawatullahi wa salamu alai zuha'a, ai qarib yake nufi zuha'a. Manzo Allah ya ci gaba da da'awarsa kusa da 13 sana, kusa da shekara nawa? 13. Hatta amarahu Allah bil hijrati ila al Madinati, har sai da Allah ya masa umarni ya tafi Madina, allati nawwaraha Allah tabaaraka wa ta'ala bi rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wacce ita kanta Madina ta samu hasken da ta samu ne saboda wa? Dan Allah, annabi wasa ne? Wato ita Madina bata yi haske ta samu da daraja ba sai da waye shigo cikin ta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wani ya zo ya ce maka kuma wai Ahlus sunna ba sa san annabi. Kun ji fa abin da Ahlus sunna suke faɗa, cewa Madina dai duk alfarmar da take da ita, menene ya kai mata alfarmar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ƙara mana san annabi. Wa hajara ma'ahu ashabuhu, wanda suka yi wannan hijirar suka bi shi tare da shi su ne wa? Sahabbansa. Wa tarakul amwala, suka bar dukiyoyinsu, wal aulada, da 'ya'yansu, waddura, da gidajensu, wa zalika fi sabilillahi tabaraka wa ta'ala. Duk sun yi wannan saboda ɗaukaka addinin Allah. Walamma wasala ila Madina, bayan annabi ya isa Madina, awahu, sai suka bashi masauki. Suwa? Ahaluha, mutanen cikin Madina din. Wa nasaruhu, suka karfafi da'awarsa, wa azzaruhu, suka taimake shi wajen da'awa, wa adawun nasa kullahum, suka yi adawa da duk kafiran duniya. Saboda me? Li'ajlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda bin annabi Muhammad da addininsa. Kun ga yanzu aikin mutanen Madina shi ma ya fara daga nan. Can duk muna magana aikin mutanen mai Makka, sahabban da suke Makka. Yanzu an zo an kulla mana kuma alaƙar mai sahabban Madina. Wayannan da suka taho suka bar gidajensu, suka bari dukiyoyinsu, ƴaƴayensu, matayensu, gonakinsu, sai suka zo mutane suka tarar da mutanen da suke cikin matayensu, gidajensu da me da gonakinsu. To su kuma wayannan da aka zo aka tarar da su a gidajensu da matayensu da gonakinsu, me suka yi? Sai suka ba wayannan mafaka, suka ba wa'annan kasuwanci, suka ba wa'annan gurin zama, suka kuma ce mu ma mun miƙa wuya, duk abin da za ku yi na ba da rayuwa za mu bayar tare da ku. Duk abin da kuke yi da ku mutanen Makka, muhajir kenan, na miƙa jininku da dukiya, yanzu da mu mutanen Madina za a haɗa a yi gaba ɗaya. Dukkaninsu ba mutanen kirki ne. Allah ya ƙara mana son sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa wasawul muhajirin bi amwalihim wa duwarihim, shine bayanin da na muku yanzu. Mutanen Madina suka fifita mutanen, suka fifici mutanen me Makka wajen ku zo mu raba kasuwancin mu, ku zo mu kai, har ma cewa suka yi, ko ba shine annabi ya kulla kawance ba da tsakanin al-muhajir da al-ansar? Sai al-ansar da ce zo in saki matata, mata na biyu, zan ka zabi ɗaya in saki ɗaya ka aura. Ya raba kuɗin sa na kasuwa gida biyu, ya ce ɗauki rabi. Ya raba gidansa gida biyu, ya ce na baka rabi. Haka fa suka yi kawance, suka yi zamantakewa. Dan Allah akwai irin wannan mutanen a duniya? Bal wa azwajihim, har matayensu ba suka ce ku zo mu raba. Fa kana al-ansari alladhi lahu zawjatani, mutumin Madina da yake da mata biyu, ya qulu lil muhajir, sai ya ce mutumin Makka, ikhtar. Ka ji ma wani ma ka'ida fa, matayen ma fa cewa zai zaɓi, ba fa zuwa zai ya zaɓi shi wacce ya fi so ya saka ya ce ɗauki wannan ita ce. A'a, cewa zuwa zai ce to ka gansu nan ku biyu, kowace ta cire, ki cire niƙabin ki misali, zaɓi wacce ka fi so in sake ta kai ka aura. Kai subhanallah, kai ka san a nan a harkar imani an mana nisa tsakani da Allah. Ina ba ta bin wannan. Ikhtar ayyuhuma shi'ita, zaɓi wacce kake so, utalliqha, sai in sake ta, fatatazawwajaha, kai sai ka aure ta. Shine Allah ya ce wallazina ko wallazina tabawwa'u dara, wallazi tabawwa'u dara ko Wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce wallazina tabawwa'ud dara, wanda suka bar me gidajensu, waɗanda suka zo suka karɓi imani, ina fata an bayyana wannan, gabaninsu, yuhibbuna man hajara ilaihim, ma'ana wallazi tabawwa'ud dara, wallazina ko tabawwa'ud dara, waɗanda suka zo aka riske su a gidajensu, su ne mutanen ina? Madina, al-ansar kenan. Wal imana, suke da kuma imani ko min qablihim, sai Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi hijira dan zuwa gare su. Ma'ana mutanen Madina suna son me? Mutanen Makka da suka zo garin su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa jin wata damuwa ta buƙata tsakaninsu da mutanen me? Madina, Makka, mimma utu, na daga abin da me Allah ya ba su. Duk abin da Allah ya ba su na falala ba sa bakin ciki da shi, ba sa kuma kyashi a kansa, kamar yadda ɗan shi ake kyashi akan falalar sahabbai. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa, suka dinga fifita mutanen Makka akan kansu, ko da kuma a cikin abin da suka fifita su suna da buƙata. Allah ya ce wanda ya hana kansa rowa, ran nasu tana so ta yi rowa amma ya hana, ya ce ba zan rowa ba, kyauta zan yi. Allah ya ce ula'ika humul muflihun, wa'annan su ake cewa wa'anda suka rabauta a cikin mutane. Yanzu zai maka wahala kana son yarinya so na bala'i kamar zaka mutu, sai wani ya zo ya ce shi ma yana son ta kamar zai mutu, sai ce to wani ni dan uwanka ne, musulmi dan uwan musulmi ne ko, ka ban mun wance mana. Aka ga sai dai me? Wallahi sai dai rigima. Zaka iya bari? Da wahala. Kana son yarinya, wani sai ya suma fa, wallahi wani sai ya suma. Ina ga to mu dakata a nan ko? Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Mu masu kuskure ne, inda muka kuskure Allah ka yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya karɓa mana. Ku tuna min.